Hajati. Yana kafa hujjar cewa fitar da wani abu ne rara a cikin jiki baya da amfani, da haka in buƙata ta sa babu laifi. Sai ce wa ammatul ulama'i ala tahrimihi, ce amma duk sauran malamai sun ce haramun ne. Sannan ya ce wa hiya ma'asiyatun, inji Imam al-Qurtubi, shi wannan istimna'i sabo ne a hadasa shaytan, wanda shaytan ya farar da shi, wa ajraha bainan nasi hatta sarat qilatan, ya gudanar da ita a tsakanin mutane wannan mugunyar aikin har ya zanto ma gashi ta zama wata magana da za a hikaito a ce an yi. Yace wa ya laita halam tuqal, ina ma tunda ake ba ta faɗin wannan maganar ba ma a duniya. Yace walau qama dalilu ala jawaziha, kai ko da dalili zai zo ya nuna halal ne a yi, ba wai mustahabi bai kai mustahabi ba, halal ne a yi in an yi babu laifi. Yace lakana zul muru'ati yu'ridu anha lidana'atiha, da duk mai mutunci ya kamata ya nisanci abin saboda muninsa, ko da dalili ya ce halal ne, domin ba dukkan halal ba ne ba mai mutunci ke yi ko. Yanzu halal ne a ƙofar masallaci mai wake da shinkafa ta zo za ta wuce ka kira wata ka zauna ka ci, ka yi haramun, ka saba wata ayar Qur'ani ko hadisi. Halal ne ka zo wurin mai balangu a yanka ma kana ci, kana zaune akan banci ka kalli titi. Halal ne ka tsare mai rake kana ko kana tafiya kan keke kana sha, ba inda nasin Qur'ani ce maka haramun ne. Amma da Allah ya ce ga wani chief imam na lima ko da kamsa salawatu ba na juma'a ba, ka fita kawai bakin titi ɗin nan kawai sai ka je ka same shi, ya kira ke mai wake da shinkafa, ya kira ta ya zauna da ci, yana kallon titi yana ci, kaga ba haramun yayi ba, amma dan Allah ya dace yayi wannan, kaga ya zubar da mutunci ne, da haka bai dace ba. Shine Qurtubi ke cewa ko da nasi ya nuna halaccin yin istimna'i, to da ya dace ma'abucin mutunci ya nisance shi, to balantana nasi bai nuna halaccinsa ba. Dan haka dai ayar fa ulaika humul adun, lalle za su zanto cikin masu ƙetare iyaka, mai istimna'i na ciki, balantana mai zakewa na waje dan uwansa ko mace yar uwarta da sauransu. Ha kuma idan mutum ya nema abin ta hanyar zina duk yana ciki. Aya ta gaba Allah ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su mummunai su ne wanda dangane da amanoni da aka ba su. Na ce amanoni, masu bincike kan harshen Hausa sai su haƙuri in ba a yin wannan jam'in. Wa ahdihim da kuma alkawalin su, ra'una suna kiyayewa. Siffar mummunai tsare amana da kuma kiyaye alkawali. Wannan aya akwai kira'a biyu, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, akwai kuma kira'ar Ibn Kathir wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, wato shi na karanta bil ifrat li amanatihim, kaga ta zama kalma single kalma, ba plural ba, ba jam'i ba. Sauran jumhur li amanatihim, to dukkan su ma'anarsu tana komawa ɗaya, domin amanat jam'i ne, amana duk da cewa mufrad ne amma ismul jins ne, shi kuma ismul jins idan an yi itlaqin sa yana fa'idantar da jam'i, ma'anar jam'i. Ibn Kathir kuma ɗaya ne daga cikin qurra'us sab'a. Ubangiji yana nuna mana lalle yana daga cikin sufofin mummunai kiyaye amana, ba a ha'inci, ba sa zalunci. Yana daga cikin sufofin mummunai kiyaye alkawali, ba sa saba alkawali, ba sa yin yaudara. Umarni da bayar da amana ɗin nan ya zo a waɗansu ayoyin daban. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'izukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Ya ayyuhalladhina amanu la takunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Bayar da amana abu ne na tilas. Idan mutum ya baka amanar dukiya, wajibi ne ka bayar da ita kamar yadda aka baka, bai halatta ka yi tasarrufi da a ciki ba sai da izinin sa. Haka tsare alkawali ya zo cikin waɗansu ayoyin, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud wa man awfa bima ahada alaihi Allah fasayutihi ajran azima wa awfu bi ahdi Allah idza ahadtum wa la tanqudu al aymana ba'da tawkidiha wa awfu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Duk.
Duka waɗannan ayoyi ne da suke umarni da cika alkawali. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu. Babu imani ga wanda baya da riƙon amana, babu addini ga wanda baya da cika alkawali. To kaga jiya an yi zaɓe na kansiloli da ciyamomi, kuma nan gaba za a sake yin wani. Kowanne a cikinsu abin nan biyu ya shafe shi: alkawali da yawa waɗanda suka zaɓe shi, amana da za a danka a hannunsa daga ranar da aka rantsar da shi a matsayin chairman na local government ko aka rantsar da shi a matsayin kansila ko ma kowane irin mukami ne. Dukiyar jama'a ɗin nan wato amana ce aka bashi. Ita wannan kaso da ake bayarwa na karamar hukuma ya shafi ilimin mutane, ya shafi tsaron lafiyarsu, ya shafi security ɗinsu, ya shafi gyara musu gudanar ruwa, ya shafi kaza, ya shafi kaza, ya shafi kaza. Dole ne ka kashe su ta wannan hanyar. Dole ne ka kashe su ta wannan hanyar. Wallahi da mutum zai ɗauki sisi ya kashe ba ta wannan hanyar da ta dace ba, ta hanyar doka ta amince ba, wallahi sai ya biya shi ranar tashin kiyama. Kai abin da bai kai wannan ba za ku yi mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora wani mutum nauyi, ya ɗora masa aiki na cewa ya je ya karɓo zakka a wuri kaza kuma a bayar da ita ga kaza. Wani mutum da kira Abdullahi bin Lutubiyya, da ya je wajen fitar da zakka ya karɓo, kuma shi ma sai aka bashi sadaka ko kyauta. Sai ya zo cewa annabi wannan nawa ne, kyauta aka bani, wannan kuma shine aikin da ka sani. An fahimta ko? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan me zan dora wa mutum aiki ya zo ya ce mun wannan nawa ne, wannan kyauta aka bani, ya tsaya a gidan iyayensa mana ya gani in kyautar gaskiya ce in za a bashi. A yanzu baka da mukamin komai, daga ranar da aka ce an rantsar da kai a matsayin kwamishina na Ministry of Works, ana yawan bayar da kwangila, ko an turo ka kwamishinan 'yan sanda na jiha ko darakta na SSS na jiha, sai ƙungiyar 'yan kasuwa, ƙungiyar masu kananzir, ƙungiyar masu man fetur, ƙungiyar masu atamfa, sai sai maka akwatin talabijin, sai sai maka shaddodi da agogo na hannu da na mannewa a ofis, da atamfofi da riguna, zuwa ce an yi maka gaisuwa ana maka sannu da zuwa a matsayinka na kwamishinan 'yan sanda na jiha. Wannan idan ka karɓa, ka karɓa haramun kenan fa. Saboda kana da albashinka, kana da gidanka da gwamnati ta baka, kana da allowances ɗinka, kana da kaza da kaza ɗinka, duk wannan kai. Kuma ya halatta kai noma a ƙauyen ku in ka samu kuɗi na albashinka, kuma ya halatta kai kasuwanci, kana wannan ɗin ka sa wani ya tsare ma, duk ka samu hanyoyin samun kuɗinka. Amma duk kyautar da aka baka dan kana da muƙami, wallahi ba sunanta kyauta ba, sunanta cin hanci. Da nassin wannan hadisi na Muslim, haka Imamul Qurtubi ya kafa hujja da wannan hadisin da a ƙarƙashin fassarar ayar Allah ta'ala a wa ma kana lin an yughal wa man yaghal ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin bima, ya ce hadiyatul ummal, ya ce gululun, ya ce kyauta da ake ɓoye ma'aikaci wani ofisa da za a bashi da sunan kyauta, ya ce wallahi sunanta gulul. Gulul shine satar dukiyar ganima.